Bode George ya nuna damuwa kan yadda waɗanda PDP ta yi wa riga da wando suka guje ta a lokaci guda suka koma haɗakar ADC. Tsohon mataimakin PDP ya buƙaci Atiku Abubakar da sauran 'yan jam'iyyar da suka rungumi haɗaka su zaɓi ɗaya a tsakanin jam'iyyun biyu. Ya ce ba zai yiwu su ci gaba da zama a PDP kuma suna yi wa haɗakar ADC aiki ba, inda ya ƙara da cewa ba a haɗa bauta biyu a lokaci guda. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mataimakin shugaban PDP na ƙasa, Bode George, ya soki manyan jigajigan jam'iyyar da ke cikin tawagar 'yan adawa da ta yi haɗaka a ADC. George ya gargaɗi Atiku Abubakar da wasu 'yan PDP da ke cikin wannan haɗaka ta ADC su zaɓi ɗaya, ko dai su zauna a PDP ko su tafi haɗakarsu gaba ɗaya. Bode George ya bayyana hakan ne a cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels a ranar Alhamis. Bode George ya ba Atiku da 'yan PDP zaɓi biyu. Jigon babbar jam'iyyar adawar ya ce ba zai yiwu su Atiku su zauna a PDP ba kuma a ɗaya ɓangaren suna aiki tare da haɗakar ADC. A cewar rahoton jaridar The Cable, ba zai yiwu ka haɗa bauta biyu a lokaci ɗaya ba, kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya ce, ko dai ka bauta wa A ko ka bauta wa B, amma ka ce kana cikin A da B a lokaci guda, hakan ba gaskiya ba ne, inji shi. Ya zargi shugaban jam'iyyar ADC na riƙo, David Mark, da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar cewa suna daga cikin waɗanda suka haddasa rikicin da ya dabaibaye PDP. George ya ce bai kamata jigajigan su bar PDP ba. George ya ce haɗakar ADC ba za ta iya zama dandalin adawa kamar PDP ba, domin a cewarsa babu ingantacciyar dabarar aiki ko tsari a cikinta. Wannan rashin fahimtar rayuwa ne kawai. Me suke nema a can? PDP ce gidanku na asali, ita ce ta ɗaga ku kuka hau wani matsayi da kuka taka a rayuwa. Kun samu ɗaukaka da martaba daga wannan gida, amma saboda wani ƙaramin rikici ne za ku gudu. A'a, ya kamata ku zauna ku gyara, a cewar Bode George. An zargi Atiku da Mark da hannu a rikicin PDP. Sannan ya ce wasu daga cikin mambobin haɗin gwiwar ADC su ne suka haifar da rikicin PDP da kansu. Lokacin babban taron PDP na ƙarshe da muka yi, Buhari ya gama shekaru 8, a nan Atiku ya so ya tsaya takara, sai muka ce a'a, tunda ɗan Arewa ya gama shekaru 8, muna da Peter Obi daga Kudu. Wannan ne ya fara haddasa rikicin. David Mark ne shugaban wannan taro, sai Iyorchia Ayu shi ne shugaban jam'iyyar PDP a lokacin, suka dage a bar Atiku, inji shi.